Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
‘Yan uwa, ina mana maraba da kasancewa tare da ku a wannan sabon shiri wanda muke sa ran da izinin Allah, kamar yadda aka saba a baya mukan amfani juna, muna sa ran wannan ma da izinin Allah za mu amfana. Wannan sabon shiri take da muka yi shine taurari. Da yardan Allah, ya ku ‘yan uwa, a kowane sati za mu riƙa kawo muku tauraro guda ɗaya wanda yake ya zame abun koyi gare ni da ku ga baki ɗaya, wanda muke sa ran da izinin Allah idan muka kwaikwaye su za mu zama irinsu. Kamar yadda malamai ke cewa, fatashabbahu, ku kwaikwaye su, in lam takunu mithlahum, idan kun kasance ma ba ku cin masu ba, ba ku zama kamansu ba, to ku sani fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Kwaikwayon waɗanda suke da karimci, waɗanda suka samu karɓuwa a wajen Allah ko kuma masu ƙima, to fa shi kanshi ma falala ne. Saboda haka kwaikwayon rayuwansu ma falala ne a gare mu, ya ku ƴan uwa. Saboda haka waɗannan taurari da za mu yi magana ba ni zan yi ba, ɗan uwana ne Malam Abbas. Ina roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya amfanar da mu, amma kafin mu shiga kai tsaye zan so ɗan uwa Malam Abbas ya ɗan nuna mana muhimmanci na wannan sabon shiri da za mu yi, wato taurari. Malam Abbas, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Zahraddin, Allah ya saka da alkhairi. Malam Zahraddin, wato wannan shiri mun yi sa ne saboda ya zamanto haske gare mu da kuma al'umma baki ɗaya. Kasancewan a yau in ka lura, mafi yawancin mutane sun fi ruɗuwa da abin da ya shafi ababe na labarai waɗanda suke ba su da asali, ko ya zamanto labari wanda aka ƙirƙire su, waɗanda an yi su don a ba mutane dariya, wasu da hikima ciki, wasu ma babu hikima ciki, Malam Zahraddin. Sa'annan kuma ga ababe da suka yawaita na barkwanci wanda ake kira comedy a turance ko? Ga mutane sun fi shagalta da ganin irin waɗannan ko kuma da sauraron irin wannan. Wannan shiri da muka sanya masa suna Taurari, mun yi sa ne sabida ya zamanto darasi gare mu da kuma al'umma kamar yadda na ce. Kasancewan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne abun kwaikwayo. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu suna amintattu gare shi, kuma bayan rasuwansa wannan addini su ya sallama wa hannunsu suka ci gaba da gudanarwa ta hanya na da'awa da karantarwa. Malam Zahraddin, sahabbai kowanne yana da wani abun da ya fice da shi a rayuwansa, sannan tarihinsu akwai ababe na ban al'ajabi. Waɗannan shi ne dalilin da ya sa aka ce a yi kwaikwayo da su. Wannan, Malam Zahraddin, ya tuna min da wani abun da ya faru a wata makaranta, wanda wani ya kai ziyara yake tambayan yara a makarantar me suke so su zama. Aka ce, kai me kake so ka zama? Wannan ya ce injiniya. Kai me kake so ka zama? Wannan ya ce likita. Kai fa me kake so ka zama? Wannan ya ce yana so ya zama alkali ko wani abu makamancin haka. Wato Malam Zahraddin, aka tambayi wani yaro aka ce mishi, kai me kake so ka zama? Buɗan bakinsa sai ce, ni ina so in zama sahabi.
Ikon Allah. A wannan zamani.
A wannan zamani, Malam Zahraddin.
Allahu Akbar. Gaskiya zan so in haɗu da yaran.
21st century a ce yaro ya ce yana so ya zama kaman sahabi. Ka san yadda ake wannan al'umma kirari da yaran 21st century.
Rarrafe kan kafet, tuntuɓe da remote.
Tuntuɓe da remote. Wato ana jin wannan sai aka yi mamaki. Sai malamin ya ce, kai bawan Allah, me yasa kake so ka zama sahabi? Ya ce, saboda kafin na kwanta bacci mahaifiyata takan bani labarin wasu mutane da ake kiransu sahabi. Tana ɗaukan mutum guda ɗaya a ciki sai ta bani labarin shi. Ya ce, ni tarihinsu ne fi burge ni, kuma babu abin da nake so na zama illa in zama irin waɗancan mutane. Malam Zahraddin, malamin nan nan take cika da ban mamaki. To ka san mu da in ka zo bacci za a maka tatsuniya ko kuma a baka wani labari wanda yake wato labari ne wanda an yi shi ne ko don barkwanci ko kuma don nishaɗi amma bai faru ba.
Haka.
Ko kuma tatsuniya irin na su Gizo da Ƙoƙi.
Eh, lallai Gizo Ƙoƙi fa.
To Malam Zahraddin, shine muka ga cewa mu yi wannan shiri ɗin don ya zama darasi ga al'umma.
Idan uwa ta ji ko uba ya ji, lokacin da yaro zai kwanta bacci yana iya cewa akan yau zan baka labarin wani ban mutum da aka yi a cikin magabata, yana cikin sahabban manzon Allah wanda ake kiran shi da suna Abdullahi bin Mas'ud. Sai ka gaya mishi abun da ka ji game da tarihin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan ina ga Malam Zaharuddin zai taimaka wajen inganta tarbiyya na yara. Allah subhanahu wa ta'ala ya zame mana jagora, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ikhlasi cikin aikin da za mu yi. Allah ya sa mu dace baki ɗaya.
Amin. To, ‘yan uwa, kun ji matashiya kenan daga bakin ɗan uwa Malam Abbas, wanda shi zai riƙa kawo mana waɗannan taurari abun koyi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, Allah ya yarda da su, sannan kuma su ma sun yarda da Allah. To, tarihin wa ya kamata ka sani fiye da wanda Allah kanshi ya nuna amincewa da su? Tarihin wa ya kamata ka sani fiye da wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya aminta da su, ya bar duniya ya kuma bar musu amanan addini? Saboda haka ‘yan uwa, lallai ya zama wajibi a kan mu mu kwaikwaye su, mu kuma ɗabi'antu da irin ɗabi'arsu. Ba kamar irin yadda yanzu zaka tutsa yaro ka tambaye shi wa kake so a rayuwanka, ko kuma waye kake kwaikwayo, ko kuma wa kake so ka zama nan gaba, sai ka ji yana kira ma sunan 'yan ƙwallo ko kuma wasu mawaƙa ko kuma wasu 'yan drama. Allah ya sawaƙe. In ka tambaye shi zai iya faɗa maka ranan yaushe aka haife shi, zai faɗa maka a ina ya girma, a ina ya fara ƙwallon, in fim ne a ina ya fara yi, nawa yake ɗauka a wata. Duk irin waɗannan sai ka samu yaro ɗan shekara 11 zai faɗa maka irin waɗannan. Amma ka tambaye shi sunan sahabi ɗaya, biyu, uku, huɗu, in ya kawo maka Abubakar, Umar, Uthman, Ali, to fa daga baya sai an fara bi a hankali da ƙyar za a iya kawo maka a lissafa maka sahabbai guda 15. To wannan ya ku uwa ba ƙaramin ci baya ba ne ga ɗa musulmi.
Ƙwarai kuwa Malam Zaharaddin, don wato ƙari kan abin da ka faɗi ma Malam Zaharaddin, ka san abun ban mamaki?
Na'am.
Suna iya gaya ma cewa an mishi transfer daga club kaza ya koma kaza, ko a ƙasa kaza tana shari'a da shi bai biya haraji ko wani abu makamancin wannan, Malam Zaharaddin.
haraji Hatta ƙwallo nawa ya ci a rayuwar shi za a iya faɗa.
Ƙwarai kuwa, wanda in ka tambayi mutum sahabi kaza, wato hadisai nawa ya rawaito, bai sani ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Bare ma Malam Zaharuddin ka tambaye shi cewa a ina aka haife shi ko kuma a wace shekara ya rasu.
Ganin haka ne muke da fahimtar cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci da kyau ya kasance 'ya'yanmu sun ɗabi'antu da ɗabi'un waɗannan mutane, kuma ba lallai ba ne su sani hatta sai idan an karantar da su, kamar yadda ɗan uwa ya kawo matashiya kan cewa idan ka ji, idan kika ji, kya iya ba ɗanki ko ‘'yarki labari ko ku sa musu su saurara domin duk mu amfana. Allah ya amfanar da mu, kada mu cika ku da surutu, sai idan Allah ya sake haɗa mu a karo na gaba, wato tauraro na farko kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.